Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 59. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wani gidan mai mai adaidaitan ya shiga zai sha mai, yana ba ina ƙwarin zai sayi mai. Inna ta ce na Bulasawa ne? Ya ce eh, na shi ne. Inna ta washe baki tana kallon wagegen gidan man ta ce ai ɗana ne wallahi. Da sauri mai adaidaitan ya juya yana kallon ta. Tana nuna masa Iman ta ce kaga surukarsa kenan, kuma jika ta ce, ni na haifa ubanta, ita kaɗai gare shi a duniya. Mai adaidaitan ya ce Allahu Akbar. Inna ta ce kai da ka san Allah kenan yaro. Dariya ya fara yi sosai. Iman da ya gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta, kamar an ce ta kalli gefenta ta ga Sadiq yana zuwa. Nan suna haɗa ido ya sakar mata lallausan murmushi sosai, ta ga ya rame ta sunkuyar da kanta. Da sauri ya iso kusa da Nafif ɗin. Ya zaga gun Inna da fara'a ya ce kaka ina zuwa haka. Salati Inna ta saki tana kallon shi, ta kalli mai Nafif ta ce to ka gan shi nan, ubansa ne mai gidan man nan. Mai Nafif ya kalli Sadiq da sauri ya washe baki ya ce ai kura kama. Inna dai ta ce atu. Ya zo ya duba ne da yake yau Ladi, ka san cuta ta yi yawa a duniya yanzu. Sadiq na murmushi ya gaishe ta da ladabi, ta amsa baki har kunna ta ce wai gidan Mujahid zai kai mu. Ashe talallen mashin ɗin nasa ba mai shi ne ya shigo mu siya. Sadiq ya ce to ku sako in kai ku ga mota ta can. Inna fito ta fito kamar jira take ta nufi motar ba tare da ta bi ta kan ɗan sahu ba. Iman ta bi ta da kallo ta ji kamar ta nutse a ƙasa. Sadiq dai sai murmushi yake yana kallon mai adaidaitan, ya ciro 2,000 ya mika mishi. Karɓa yana masa godiya. A hankali Sadiq na kallon Iman ya ce sako mana. Akwai wani abu ne? Sakowa ta yi daga Nafef ɗin ta nufi motar shi. Ta bi bayan shi. Ina har ta shige baya ta zauna, Iman na hararta ta buɗe Faransa ta shiga. Har suka isa gidan Mujahid Iman bata ce komai ba a motar. Ina ce da yake hira da Sadiq tana nuna masa hanya. Zai yi fakin a waje ta ce, a'a ɗan nan. Ai yi hon kawai a buɗe maka. Sadiq ya ce a'a kaka, ai ba kowa ke son a shiga gidan shi ba. Inna ta ce ka ji ka bukar gidan Mujahid ne fa. Murmushi kawai ya yi ta buɗe motar ta ce kuma da gaskiyarka dan ba koyaushe Mujahid ke da kirki ba. Iman na kallon Sadiq ta ce za mu yi magana. Mun gode. Yana murmushi ya ce na yi murna da na ganki bayan satuttuka. Murmushi ta yi masa ya ce yaushe za ku koma sai in dawo in ɗauke ku. Ta ce za dai mu yi waya. Ya ce to shi kenan, na gode. Fita ta yi ta bi bayan Inna, ta bi ta da kallo har ta shiga cikin gidan. Iman ba ta ko kalli Inna da ke tsaye tana magana da mai gadi ba, ta nufi ƙofar shiga gidan. Ta murɗa ƙofa ta buɗe ta shiga cikin falon da sallama murya can ciki. Mujahid ne zaune yana operating ɗin laptop tare da Safina da ta maƙalƙale jikin shi kamar za su dawo ɗaya, yana shafa dogon gashinta. Lokaci ɗaya Iman ta juya masa baya a hankali sai kuma ta fice daga falon. Inna da ke tahowa ta ce ba sa nan ne? Iman dai bata ce komai ba. Mikewa Mujahid ya yi ya wuce sama. Ita kam Safina ta wani taɓa baki ta ki tashi sai ma kwanciyarta da ta yi kan kujerar. Inna na kallon Iman da ke tsaye tana kallon ta ta ce lafiya kika fito ko ba sa nan ne? A hankali Iman ta ce ni ma ban sani ba. Inna ta kutsa kai ta shiga falon ta ce ina kuma za su ranar Lahadi su bar ƙofa ba mukulli kamar taɓaɓɓu, ko dai baccin asara suke. Suna haɗa ido da Safina da ke kwance, Inna ta ce a'a Safara'u. To ta ce mun ba kowa, anya Iman na da lafiya ma kuwa, ina Mujahid ɗin? Safina ta miƙe tana ƙirƙirar murmushi ta ce sannu da zuwa Inna. Inna ta zauna ta ce yawwa sannu Safara'u. Ana ta shan iska kenan to ba kya.
Ba kya sha ba, gari duk zafi, don ma akwai AC. Ani ma idan na ji zafin ya yi yawa dama daga ni sai 'yar shimi da zani nake zama na a falo, kar zafi ya min illa. Mujahid ne da falon sanye da jallabiya milik kalo, kansa a ƙasa. Inna na kallon shi ta washe baki ta ce, "Na kwana, Mujahid." Ya ƙaraso ya zauna yana duba duban falon ya ce, "Na kwana." Ta ce, "Lafiya lau. Ba aiki kenan?" Ya ce, "Sai da yamma." Ta ce, "To ai jiki da jini in gaya maka. Daga gidan ta Rasula nake, mun je mun yi sirrinmu, shine na ce bari mu biyo mu gaisa kafin mu koma gida." Magana take masa amma da gaba ɗaya hankalin shi na kan ƙofa. Inna ta ce, sai kuma wannan yarinyar ta ce mun ba ku nan, ka ji wulaƙanci. Bata rufe baki ba, kamar jira yake ce tana ina. Inna ta ce, "Oho, ni dai ba na shigo ba. Dama tun da muka fito take min wulaƙanci, tana ganin mai adaidaita zai min rashin kirki ta gudu ta bar mu." Mujahid dai bai ce mata komai bai miƙe nufi ƙofar. Safina ta bi shi da kallon gefen ido. Bai ga Iman a waje ba ya ƙarasa gate yana kallon mai gadi ya ce, "Wacce suka shigo yanzu da kaka ta fita ne?" Ya ce, "Eh, ta fita." Mujahid ya fita gate ɗin can ya hango ta ta kusa titi, ya fi minti 1 tsaye yana kallon ta. Kafin ya juya a hankali ya koma cikin gidan. Inna na kallon shi ta ce, "Ta ki shigowa ne hala? Rabu da ita, ban iya wahala ba ni dai, ai ta san hanya." Bai ce mata komai ba ya wuce sama. Safina da ta wani ɗaure fuska ta bi shi da wani kallo. Bayan kusan minti 30 Mujahid ya sauko downstairs sanye cikin ƙananan kaya, hannunsa riƙe da makullin mota. Inna ta zauna ga plate ɗin farfesun kaji gabanta tana ta yaga tana ma Safina hira. Safina dai na zaune sai kallonta take yi, gaba ɗaya ba ta jin daɗin hirar. Inna na kallon Mujahid ta ce, "Ina kuma za ka?" Ya ce, "Ba daɗewa zan yi ba." Daga haka ya fita falon. Da sauri Safina ta miƙe ta ɗau hijab ta bi bayan shi. Inna na cewa, "Maza jiki ku yi sallama." Har ya shiga mota Safina ta same shi cike da shagwaba ta ce, "Ina kuma za ka? Bayan ka min alkawarin ba za ka fita ba yau." Ya tada motar ba tare da ya kalli ta ba ya ce, "Ba jimawa zan yi ba." Ta ce, "Okay, bar ga kaka." Sai sannan ya kalle ta ya ce, "Ba na buƙata." Da wani irin yanayi take kallon shi ya ce, "Ka manta da wancan plan ɗin. Tunda kakana nan ki yi tuwo kawai da miyar ganye, ni ma zan dawo nan ba da daɗewa ba." Tana masa wani kallo ta ce, "Wallahi ba zan yi ba sai ka taho da tuwon daga inda za ka yanzu." Shi dai bai kula ta bai rufe motar shi ya gama wumin mota ya danna hon, mai gadi ya buɗe mishi ya fita. Mujahid na isa gida ya fakin a waje ya shiga compound ɗinsu. Tun da ya shiga yake kallon fat ɗin su Iman. A hankali yake tafiya ya kalla apartment ɗinsu sannan ya wuce. Yana isa fat ɗinsu Iman ya danna bell sai kuma ya buɗe ƙofar ya sallama ya shiga. Ami ta leko daga kicin ta ga kowane ne. Gaishe ta yayi ta amsa tana barka da zuwa. Bai zauna ba ya ce, "Dama kawai na shigo ne mu gaisa." Ta ce, "To na gode, ya gida?" Ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Iman na ciki ne?" Ta ce, "A'a." Da sauri ya juya yana kallon ta ta ce, "Yanzu na aike ta ta je kai ma anti sako." Bai san lokacin da ya sauke ajiyar zuciya ba ya ce, "To sai an jima." Ta ce, "Allah ya ba mu alkhairi." Fita ya falon ya wuce fat ɗinsu. Umma na zaune falo da Rahama suna magana ƙasa-ƙasa. Umma na kallon shi da murmushi ta ce, "A sane da zuwa Mujahid. Yanzu ko nake cewa bari direba ya dawo za mu je can gidan Hajiya Balaraba. Daga nan sai mu biya maka. Tunda kuka tare ban je ba." Ya zauna ya gaishe ta, ta amsa ya ce. Ta ce, "To ina Safina?" Ya miƙe ya ce, "Tana gida, ta ce a gaishe ku." Umma ta bi shi da kallo ganin sama zai wuce ta ce, "Ina kuma za ka?" Ya ce, "Zan ɗau wasu takardu a ɗaki." Daga haka ya haura sama. Murya can ƙasa Rahama ta ce, "Ita fa Maryam ma ba kowa take kulawa ba wallahi Umma. Bari dai Ummi ta dawo ki ji, ai ajinsu ɗaya har school." Umma ta ce, "To ita Iman ɗin ta taɓa zuwa gidan su Maryam ne?" Rahama ta ce, "Suna zuwa da Maimun sosai ma." Umma ta ce, "Ato, da ba ta zuwa ai ba za su san ta ba har su mata kyauta gun sauka. Har fa Da yin hoto da uwar yaron da kishiyarta. Rama ta ce Iman ba ta da kula maza, amma saboda ta ga ɗan mai kuɗi ne shine take bata wani tunani ba kafin ta fara kula shi. Kila ma a gidan nasu suka haɗu. Umma ta wani murmushi murya can ƙasa ta ce to za ki yi abin da na ce miki ɗin. Rama ta ce to Umma, ai ba shiri muke da ita ba fa, gwara ma Ummi. Umma ta ce to yanzu ai za ta dawo ɗakin anti. Mujahid ya buɗe yana kallon ciki. Maimun ce zaune kusa da anti da ke zaune kan stool tana mata kitso. Iman kuma na zaune ƙasar rug tana kallon su. Iman na ganin shi ta yi saurin ɗauke kai, ya shiga ya rufe ƙofa. Idonsa a kanta Maimun ta gaishe shi ya amsa. Anti ta sake kitson da take ta ce barka da zuwa. Miƙewa Iman ta yi ta ce to anti, ni zan wuce. Anti ta ce hau kin fasa kitson kenan. Dama na san ba za ki ba, ki ce ma Ammi zan shigo nan da anjima. Iman da ke murmushi don ita kanta ta san kawai dai ta ce anti ta mata kitso ne, amma ba yi za ta yi ba. Lokaci ɗaya murmushin fuskar ta ya bace ganin Mujahid ya fita a ɗakin. Tana ganin haka ta haɗe rai ta koma ta zauna ta ce to tunda za ki je shi kenan. Sai mu koma tare. Anti ta ce to shi kenan. Mujahid ya fi minti 2 tsaye korido ganin bata fito ba ya buɗe ƙofar ɗakin. Anti ta ce yau dai 'yan muskilancin na kusa ne ko to ina yini to. Ɗan murmushi ya ce na kwana. Anti ta ce ato ka shigo, ina ma barka da zuwa, kai kamar baka ji ba kuma ka fita. Ya shafa kai a hankali ya ce an kira ni ne a waya na fita. Anti ta ce o ya amarya? Ta ce tana gaishe ku. Anti ta ce to muna amsawa. Duk irin yadda ya kafe Iman da ido ba ta yarda ta kalli direction ɗin shi ba. Har ya juya ya fita Iman ba ta bar fat ɗin anti ba. Sai da ta gama ma Maimun kitso suka koma fat ɗinsu tare da antin. Har sannan kuma Mujahid na zaune a falo ya bi su da ido. Har suka fita Iman ta saci kallonsa suka haɗa ido. Da sauri ta ɗauke kai ta shige gaban anti tana turo baki. Daren ranar Iman na fat ɗin Inna suna ɗakinta. Inna sai faman rura wutar da ke kaskon take da baki. Iman kuma na tsaye kamar za ta yi kuka. Inna ta ajiye wutan ta ce, ke dai ki daina haka Iman, ni wallahi idan kina bani wahala zan tattara lamarinki in zubar a kwandon shara. Ya za ki dinga bani wahala ina taimakon ki? Ba za ki cire kayan ba ki zo ki durƙusa? Kai wallahi Bukar dai ya haifi jaraba. Iman ta ce to wai ni kin manta ba na son hayaƙi ne. Yanzu idan asma ta ya tashi fa. Inna ta ce me kuma asma? Ki ta kira ma kanki ciwo. Ke dai ki ji tsoron Allah. Abin da na ce ɗan menene zan yarfa a wutar ki shaƙa ko kaɗan ne. Sai ki fita da gudu. Idan fa aka kashe ki ko ɗigon hawaye na ba zan yi asara ba. Iman ta rungume hannu ta ce wallahi ba na so, ni dai gwaran in yi wanka da shi haka kawai. In je asma na ya tashi in yi ta wahala. Inna ta tagumi ta ce kai ina shan wahala ni fatu. Ni dai ba dan ki kaɗai Allah ya halitto ni ba wallahi. Tana faɗin haka ta miƙe ta ɗau ƙullin maganin ta ta wuce bayi. Tana cewa sai ki cire kayan. Idan ya kama ma in cuɗa miki maganin sai in cuɗa miki. Ba zan yi asarar kuɗi na a banza ba. Iman ta turo baki ta fara cire rigar jikinta tana cire siket ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Zaro ido ta yi ta fasa ihu ta durƙusa a ƙasa da gudu. Inna ta fito tana cewa shikenan ta faɗa cikin garwashin ni ta ɓaro min aiki gun Bukar. Inna ta gwalo ido ta kalle ta, ta kalli garwashin wutar don ta tabbatar ba faɗa ciki ta ba. Inna na nuna ta ta ce anya Iman za ki wanye da duniya lafiya kuwa? Iman ta ɗaure ta takure gu ɗaya ta ce ni dai inna wallahi ki ce masa ya fita. Da sauri inna ta kalli ƙofa ganin Mujahid tsaye ta zaro ido ta ce me zan gani haka? Kai ya haka za ka afko mana ɗaki ba sallama ba karanta tuba ba ne Mujahid. Yaushe ka zama haka? Shi dai bai ce mata komai ba ya juya ya fita. Inna ta tafi hannu ta ce yau na ga abin da ya ishe ni. To tsaye ganki da ya shigo kamar za ta yi kuka ta gyaɗa mata kai. Inna ta ce to shi ya ga duhu wallahi, tashi ki shiga ki yi wankanki, shi ya ga duhu.
Iman ta miƙe ta ɗau towel ta ɗaura tana turo baki ta wuce bathroom. Inna ta ce, ka ji mun ganta lalle, ta wani sabon salon iskanci ne wannan zai shigo maki ɗaki kin tuɓe. Ni dai ba ruwana, don mutum ya yi aure kuma sai ya fiddo da fa'ilin iskanci iri-iri. To wallahi shi ya ga duhu. Tana faɗin haka ta sa makulli a ƙofar ta ce ba ruwana. Tun daga wannan rana da Iman ta ga Mujahid za ta canja hanya ta wani ɗaure fuska. Inna na falo ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya da yamma tana kallon wani fim. Ummi ma na falon ta gama mata kitso kenan, Inna sai tsine ma boss ɗin fim ɗin take da suke kallo. Duk ta cika falon da muryarta. Ummi sai dariya take tana cin soyayyen nama da Inna ta yarfa mata a plate. Salama kai bakin ƙofa, Inna ta amsa tana kallon ƙofar, Sadiq ne ya shigo da leda a hannun shi. Inna ta miƙe da sauri ta ce, a'a, sannu da zuwa Bukar. Kai ne da yamma ka, bismillah. Ya ƙaraso yana murmushi ya zauna. Inna ta ce, ya iyayen naka? Ya zauna ya ce, alhamdulillah, suna gaishe ku. Inna ta ce, to ina amsawa. Ummi, tashi ki ɗebo masa ruwa a firij da lemo, idan kuma ba za ki ba tashi. Ummi da ke kallonsa ta gefen ido ta miƙe ta nufi kicin, ba a ɗau lokaci ba ta dawo ta ajiye masa tire ɗin drink da ruwa. Ya kalle ta ya ce, na gode. Ummi ta koma ta zauna tana kallon shi. Inna na kallon Ummi ta ce, to ki wucewar ki, ai mun gama kitson ko. Allah ya miki albarka. Ummi ta wani haɗi rai sai kuma ta miƙe ta nufi ƙofa. Ko ba a gaya ma Sadiq ba ya san ƙanwar Mujahid ce, don kamar da suke ba na wasa ba ne. Inna ta taɓa baki bayan ta fita ta ce, to sai ta wani zauna cikin manya, ai bai dace ba. Sadiq na shafa kai yana murmushi ya ce, dama ina so za mu yi wata magana ne da ke kaka, shi ya sa ma na kawo miki ziyarar bazata. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.